A saida sai garejin Afmas, ka zo da budurwa a rafa 'yan garejin Afmas yara.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Garejin Afmas. Garejin Afmas, a garejin Afmas, garejin Afmas, garejin Afmas.
Rayuwa tana da daɗi, duniya tana da faɗi. Ɗan uwa, ka daina kauɗi a sanda take gara maka.
Ai kila. Kila. Kai da Allah, ana ma magana ka je kana wani waƙe-waƙe.
Mabuga, ba za ka gane ba ne wallahi.
Ka san me?
Sai ka faɗa.
Wannan aiki ta ba mu wahala. Saboda yau kwana nawa ma muna yi shi.
Ni ban ma taɓa ganin wahalallen aiki irin wannan ba. Abu tun shekaran jiya.
15,000 fa kawai ya bamu fa. Abin da nake so da kai, ka gane? Yanzu a hakan nan ni zan samu in samu wani abu in karya. Ka gane? A ciki. Kai ma sai ka san abin da za ka yi. Saboda in ya zo mu ce mai ya ƙara kuɗi.
Naka wasa ne, ani tuni na faffasa tip ɗin tayan mota.
Da Allah ka bari.
Naka wasa ne.
Wallahi shi yasa nake son rayuwa da kai.
Ga ma zan bari kai na taimar
Da da Allah, shi yasa nake son rayuwa da kai.
Kai na ba za ta taimar.
Ka gane? Yanzu abin da za a yi, na kawo ma zuwan shi ne. Ka gane? Kama jiki kawai, kama jiki, koma, koma, koma.
Banza, ka gan shi a wahale.
Koma.
Rayuwa tana da daɗi, amma idan ka bi ta da sauƙi, in ka ɗauke ta da faɗi.
Garejin Afmas, a garejin Afmas, garejin Afmas.
من الذين أوتوا الكتاب حتى يؤتوا الجزية عن يد وهم صاغرون. وهذا عار جدا عليك كيكلا. Kakkare na mun wayo mana, kama rena mun hankali.
Ba za ka gane ba ne kai.
Kaya guda 10 da ka zo ka ɗauka a cikin gona baka biya ni ba, yanzu ka zo ka sake ɗaukan wani.
Sai aka
Tun safe ina zaune, ₦5 bai shiga a jihuna ba.
Kwastoma.
In zama wai kamar mai kare na mun wayo.
Sake ni mai, zan dawo mana.
Ina zuwa. To bari in gaya ma wani abin da baka sani ba. Kana ji? Idan ka ga wannan abin ya bai shagon nan yau, kuɗi ka bani. Idan ba kuɗi
Wallahi ustaz, kana da matsala wallahi.
Ni kuwa
Wallahi kana da matsala.
Ina da matsala? Gidan haya ne ni.
Ka ci gaba da rubuta.
Ba zan rubuta ba don uban ni na ɗauko ɗan bariki ne in gaya ma kafin in koma karatu.
Yanzu kwastoman da ka bari na
Kawo ta nan. Zan keta maka rashin mutunci.
Rubuta.
Na ce ka bani.
Biya.
Miƙo ta.
Ya kana haka?
Ba za ka miƙo ba.
Ya kana haka?
Ka miƙo.
Na baka, shikenan.
Miƙo.
To sake ni malam.
Tsaya tukun.
Sake ni ba na baka abin ka ba mai a cikin. A'a.
Gidanku ba koya ma tarbiya ba ne? Ba ka ganin gemu, wato ma'ana sunna.
Wani ma ba gana ba ka ga.
Ni za ka riya? A'a, ka mu rashin ba za ba shagon dan ubanka. Tashi! Kai! Ba za ka ba kai? Ina zuwa to. Zan ci shege ɗan bura uba, shegen yaro. Ni za ka rena ma wayo? Haba ƴan iska, yara a gareji duk kun takura ma kowa, kun addabi kowa. Sai daga yau ba wani yaron da ya isa ya ƙara zuwa shagon nan ba kuɗi in ba shi kaya. Shege ɗan iska mai kama da ƙadangare, sai na ci kwal ubanka na ƙara ganin ka a shagon nan. A'a, wallahi yunwa ma nake ji tun safe ba abin da.
Garejin Afmas, a garejin Afmas, garejin Afmas, garejin Afmas, garejin Afmas, Afmas.
Eh, wallahi ina garejin Afmas. Eh, gurin gindin bishiyar nan ba? Eh, ina gurin bishiyar kwakwan nan da nake.
Alhaji.
Eh.
Alhaji.
Ina zuwa, minti 1.
Ka kawo gyara a sai.
Yanzu kai saboda kai baka da mutunci, ka zo ka tsaya min a tsaye tserere kamar sandar rake, haka ake yi? Ba za ka rage gwiwa ka zuwa ƙasa ba? Kai haka kake ban manya a gida? Ha! San tsiya fa. Ya dinga biyayya.
Ya aka yi?
Yau dama gyaran ne an gama. Injin motanka ta buga.
Mene?
Injin motan Alhaji ta riga ta buga.
Allah sarki. Yanzu ka dubi tsabagen ido na ka ce mu inji ya buga. Eh?
Alhaji.
Inji ya buga, ka dubi tsabagen ido na ka gaya mu inji ya buga.
Wai Alhaji, abin da nake so ka gane.
Me zan gane? Ba wani abin da za ka gaya mun gane. Inji fa ka ce ya buga, kuma ka ce ka gama gyara.
Ka san Alhaji, mu a garejin nan namu na Afman, ƙoƙarin mu aka kawo gyara a yi ma mai kyau. Saboda haka wannan injin ya riga ya buga, ya gama aiki.
Eh, madalla.
A bada kuɗi nan a samu.
Yanzu ka ɗan tsaya mana. Kana ta inji sai ka yi haka, kana inji ka yi haka. In ni fa in dai so samu ne ka ɗan yi baya kaɗan. Saboda ni duk mutumin da zai yana kalma yana taɓana, kai ni ba za ka gwada mu wasu ƙananan saddabarin ka zo kana taɓana ba, wallahi kar nake ka riƙe gwiwanka. Me ka gani a nan? Me ka gani a nan?
Farin farfara.
To ba na banza ba ne. Farfara na na kuɗi ne. Eh. So kakka yi wasa da ni. Ka gane ai. Kuma na fi ka makirci. Tantirin ɗan bariki ne da ka gani nan. Wallahi. A bi duniya hankali kawai, a gama da duniya lafiya. A ko?
Yanzu dai Alhaji dai kawo kuɗin da ya aje a samu sabon.
Wai tsaya ma, me kake cewa? Da yake ni ka san kalmomi ban wani jin me kake cewa sosai. Girma ya kama ni. Me kace?
Alhaji, an gama gyaran injin ka. Amma kuma injin ne ya buga. Za a sanja sabo, za ka bada kuɗi za a sanja sabo.
Yanzu nawa? Na ji, yanzu nawa inji yake?
Yanzu dai zai kai 700,000.
Hai! 700,000?
Eh.
Ha! Yaro, yanzu dai ka san a zamanin da muke ciki a Najeriya, shi kuɗi da ka gani abin marmari ne. Kai ni a takaicen takaicewa in takaita ma bayani. Ni da ka ganni ko ni na fi son shi in gan shi Belgium. Kai matan da na auro ma karan kanta second hand. Ka san me ake nufi da second hand ko?
Ka faɗi.
Bazawara kenan, madalla. So yanzu ka je kawai zan tura ma. 320,000 ko da nawa kace?
700,000.
A to ai an ce a sai Belgium ai. Sai third hand, third hand.
Za a samu mana Alhaji, za a samu. Ai akwai su.
To madalla.
Akwai su.
To shikenan. To a lalaba a bincika a samu Belgium mai kyau wanda za a daɗe ana gwagwadula da shi.
Kenan.
Yawa. To yanzu dai duk ba wannan ba. In ka gama harkan da kake, ka gama lissafin ka, ka yi tsakaninka da Allah, don wallahi ana mutuwa. Ko naira ɗaya ka ɗora min, wallahi sai na riƙe ma wuya ka biya ni.
Ba damuwa.
Ka je zan tura ma. Ka je zan tura. Ah, kana ni ka ga na yi kamar da dattijan banza ne. Ka je zan saka ma. Ah, yawa, ka je gaba da Allah. Ah, ege. Wannan yara ya cuce ni da yawa, kalmomi na sun yi ƙasa. Ya kamata in cire ko tefa ne in matse a cikin kuɗin nan da zan tura mai. Eh, kuma ni ta ba komi.
Garejin Afmas, a garejin Afmas.
Garejin Afmas yau lafiya. Ya dai? Gaba ɗaya cuta ta ƙi yiwuwa. Duk inda na je bugawa kawai sai a harfo ni. Ga wancan ɗan iskan ustazin da wani shegen kashi kaman bayan bushiya. Ya aje wani gemu ya nuna min. Na san gemun bunsurai ne. Haba. Ai, gaba ɗaya ko ina kawai ya kulle. Shi ma mabuga ɗan iska ne, za mu haɗe da shi. Yau ya ji shi da kaya. Na san ya je wajen alhajin nan. Ya ji shi da kaya, wato shi ne ya wuce ko? Don kusa in ya san wata ai bai san wata ba. Ina duk a gama ta. Motan da aka bashi gyaran ita zan je in cire batir ɗinta. In kai ma oga Mande ya ban kuɗin ta wallahi. Haba. Ai wallahi bayan da za in zo garejin koma gida haka. Ga baby na ɗin nan Jidda ta sa ni a gaba kuɗin anko. Wasu mata me yasa ba su da matsala sai kuɗin anko ne? Haba, 30,000. Ni kai na ban ƙoshi ba, ina mun magana 30,000. Hai. Amma da yake ita ma in ta samu tana ɗan tunawa da ni, ta ɗan damfaro su Alhaji. Dole ba damuwa, haka za mu dage. Alhaji ina ga shi zan damfara 30 ɗin nan. Alhaji mai Afmas ba? Wallahi shi zan damfara. Alƙur'an baya yi. Ba ruwa na da wani farin gemu shi. Sai da ɗan bariki ne, amma wallahi sai ya ɗaga min kafa. Idan ba ko zan mutu ne sai na ci kuɗin mashin. Wallahi sai Jidda ta sa anko. Ha ba, kowa ya sa anko a ce Jidda ba ta sa ba, ai ƙarya ne. A gani nan. A'a. Tsohon mashin ne, gani nan zuwa. Akwai, akwai.
Garejin Afmas, A garejin Afmas.
Wato yanzu yau gashi ma na dai fito garejin, kuma tun safe ban ga Kekila da Mabuga ba, ko ina suka tafi? Oho, dai to masha Allah. Ana ƙoƙari. Eh.
Masha Allahu, masha Allahu kana. Wato asalin na ji daɗin ganinka. Alhaji. Kwarai.
Ni ɗin abin shi.
Kai abinci. Na ji daɗin ganinka saboda zan kawo maka ƙaran wancan ɗan iskan yaron naka, wato wanda ake sani da Kekila a wannan garejin Afmas.
Kekila?
Kekila.
Me haɗa ka da shi?
Kekila zai zo shago na ya kwashe min kaya ya je amfani da shi, kuma ba zai kawo min ko sisi ba.
Yanzu kai kiran yaushe ya girma da za ka ce yaron nan?
Ai yaron nan ya fi kama girma, furfuran nan kawai ka fi shi da ita. Wai dan in gaya ma wani abu, baka san wannan yaron da ake ce ma Kekila ba kenan. Ya zo shago na ya kwashe min kayan shago na sama da kimanin ₦750,000.
Ɗari nawa?
750 nake maka magana.
700?
Eh, har da 50. Wani kuma bari in gaya maka, ba zai kuskure ya ƙara wannan duk, ba zan yadda ba, shi yasa na kawo ƙarar shi gunka domin ka san wani irin mataki za ka ɗauka a kansa. Domin ba zan yadda ba.
Kai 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 kai. Allah mai iko, a ustaz kake kowa?
Ina jin ka.
A ustaz, tunda Allah ya haɗa ka da Kekila kun haɗu, kuma kace ya kwashe kayanka a garejin Afmas ko?
Ƙwarai.
Wato gareji na. Ustaz, har ga Allah ka ban mamaki, ustaz. Ustaz, da ku ake haɗa baki ana yunƙurin ɓata min suna, ustaz. Yanzu har Kekila ne yaron nan ƙarami da yaushe she waye wai Kekila?
Wai kai Alhaji, in tambaye ka? Ina baka girma kana taɓa min hanci?
Kai kai kai. A ustaz, ustaz. Kamar gani na tsohon ustaz.
Ka gane?
Kai kai. Ustaz.
Zan shuka maka rashin mutunci tsoho.
Ustaz.
Ashe da yaran da tsohon ba duk barayi ne.
Ustaz ya maka.
Bari in gaya maka abin da baka sani ba. A wannan garejin sai na tona asirin kai da yaran naka. Dama wannan yaran naka kai ne asalin wanda ka shuka musu zangiyar mutane rashin mutunci a cikin gareji. Da wancan shegen dogon da ake cewa wai ake cewa Mabuga mai kama da aladun dajin nan, da wancan shegen Kekila mai kama da kadangaru. Ka tara su a dama kai ne ka koya musu sata. Eh, ka koya musu sata.
Ustaz.
Eh, Ka koya musu sata kuma mu muna nan.
Ustaz. Ustaz, ka tashi a shagonka. Akwai wata yarinya da za ta fara da kuɗin la'asar.
Allah sarki.
Ita za a ba
Wato haka bani wani ɗan bazawaran dariya.
Za ka ga magana.
Ai ba yarinya ba. Ko da kakan yarinyar ta zo. Kuɗi na an kaga na ba gareji na? Ban haɗa mun kuɗaɗe na ne. Kuma idan ba haka ba zan kai ƙaran ku police station. Ka sammaci zuwa na har gida sai mun zo mun ɗauke ka. Tsohon banza, tsohon na gadi shege.
Ka tuna min da waƙar da muke lokacin muna yara. A haye mata a kame matse